Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 2 cikin wata na 9, wato watan Septemba, wato cikin shekara 2021, inda za mu je sake jin fassarar littafin nan da ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabi da aka bamu a yau na cewa zai kasance lafiya, zai kasance lafiya. A karatu kuma yana daga Ishaya Sura 3 daga aya 10 zuwa 11. Ishaya Sura 3 aya 10 da kuma 11. Adalai za su yi murna, komai zai tafi musu daidai, za su ji daɗin abin da suka aikata. Amma mugayen sun shiga uku, za a saka musu bisa ga abin da suka aikata. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi har yanzu yana daga inda muka yi karatu a Ishaya Sura 3 aya 10. Ishaya Sura 3 aya 10 ya ce, adilai za su yi murna, komai zai tafi musu daidai, za su ji daɗin abin da suka aikata. Ishaya Sura 3 aya 10. Adilai za su yi murna, komai zai tafi musu daidai, za su ji daɗin abin da suka aikata. Kaunataccen Ubangiji, idan aka karanta nasi kalma da kalma ta Turanci zai fi daɗi. Wato Ishaya Sura 3 aya 10 ya ce, gaya wa adali zai kasance lafiya. Hakan nan kuma za a ci duk wani ‘ya'ya na ayyuka da aka yi. Gaya wa adali zai kasance lafiya, haka kuma za a ci duk wani ‘ya'ya da aka yi, wato abin da aka shuka shine za a girba. Gaya wa adali zai kasance lafiya, duk kuma abin da adali ya shuka shine zai girba. Bari Ubangiji Allah ya bamu fahimtar wannan, amin. Bari mu ji sako da Allah Ubangiji ya bayar ta hannun Baba Adeboye a wannan ranar Alhamis, kwanan wata 2 cikin sabuwar wata, wata na 9, watan Septemba. Kaunataccen Ubangiji, shi Allah mai girma wanda kalmarsa bata kasawa ba, bisa ga Ishaya Sura 55 aya 11. Ishaya Sura 55 aya 11, za mu ga cewa kalman Ubangiji bata kasawa ba. Hakan nan kuma shi ne wanda duk abin da ya faɗa haka za ta zama. Domin me? Domin Littafi Mai Tsarki yana nuna mana cewa shi ne Alfa, shi ne Omega, shi ne farko, shi ne ƙarshe. Abin nufi, idan shi ne Alfa da Omega, wato daga farko ya riga ya san ƙarshe, daga ƙarshe kuma ya riga ya san farko. Kaunataccen Ubangiji, za mu san cewa mahimmancin duk wani magana da za a faɗa ya dangana ga wane ne yake magana. A cikin Ruya ta Yohana, wato Wahayin Yahaya Sura 22 aya 13, Wahayin Yahaya Sura 22 aya 13 ya nuna mana cewa Allah Ubangiji shine Alfa, shine Omega, shine farko, shine ƙarshe. Don haka Allah Ubangiji yana iya ya yi furci abin da zai faru a ƙarshe tun daga farko. Haka kuma zai iya faɗa abin da zai faru wato a ƙarshe tun daga fari. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Ishaya Sura 46 aya 10, Ishaya Sura 46 aya 10 ya ce, ina furcin ƙarshe tun daga farko, tun daga zamanin da kuma ina iya furcin abin da bai riga ya faru ba tukuna. Yana cewa shawarata za ta tsaya Zan yi duk abin da na ga dama, wato abin da Allah ya faɗa haka ne zai kasance. Kaunataccen Ubangiji, babu wani abin da zai canja duk alkawali da Ubangiji Allah ya yi. Don haka, idan Ubangiji ya yi alkawali ya ce a gaya wa wa'yansu cewa zai kasance lafiya, to hakan nan zai kasance, wato ga adilai kenan. Domin su ne wanda Ubangiji ya ce a gaya musu cewa zai kasance lafiya. Idan muka dubi nasinmu daga Ishaya Sura 3 aya 10, Ishaya Sura 3 aya 10. Tambaya da ya biyo bayan wannan tsanin shine, shin ana cikin wayannan adilai? Ana cikin waɗannan adilai domin su ne aka ce a gaya musu cewa zai kasance lafiya. Don haka kaunataccen Ubangiji, idan ana so a zama cikin wayannan adalai domin a mori kosar lafiya, to lalle ne sai an ba da rayuwa ga Yesu Kristi, sai an miƙa masa rayuwa. Domin me? Domin shi ne da iko na kiyayewa. Kaunataccen Ubangiji, shi ne kaɗai wanda zai iya sa mutum ya zama adali. Idan muka duba Roma Sura 10 aya 4, Roma Sura 10 aya 4 ya gaya mana cewa gama Yesu Kristi shine cikawar doka, wato shine ƙarshen doka, domin adalci ga duk wanda ya ba da gaskiya. Domin adalci ga duk wanda ya ba da gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, ya nuna cewa Yesu Kristi ne da iko na ba da a zama adilai. To sai kuma an zama adalai shine aka ce a gaya wa adali zai kasance lafiya. Barka ga mai sauraro kaunatacce, idan an riga an karɓi Yesu Kristi kuma shi Ubangiji ya zama mai ceton mai sauraro. To, abu na biyu da zai biyo baya bayan an karɓi Yesu Kristi shine a ga cewa an kasance ana rayuwa cikin tafarkin Ubangiji Yesu Kristi. Domin idan ba tare da shi ba, to ba za a yi rayuwa mai kyau ba. Littafin Yahaya Sura 15 aya 4 zuwa 5, Yahaya Sura 15 aya 4 zuwa 5 ya nuna cewa sai dai ana tare da Yesu Kristi shine rayuwar kaunatacce zai bayyana ‘ya'ya masu kyau. Ba wai kawai ‘ya'ya masu kyau ba, amma ‘ya'ya da za su wadama. Kaunatacce Ubangiji, lalle ne zai zamanto kaman abin ba'a ne a ce duk hadayar da Yesu Kristi ya yi na ba da ransa, na zub da jininsa domin ya cece mu, ya zamanto ya cece mu, amma ba wata rayuwa da muke yi sai dai muna cikin zunubi. Ya cece mu daga zunubi, mai zai sa mu koma cikin zunubi? Idan muka yi haka, muna ba'a kenan ga duk hadaya da Yesu Kristi ya yi. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya ba mu zarafi da kuma alheri mu mori rayuwa irin ta adalai a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan an cikata kuma an riga an kudura cewa za a bi ka'idodi da aka shimfiɗa a sama, wato inda muka karanta muka wuce, idan an kudura za a bi wayannan ka'idodi, to ga kaunatacce ina irin wannan furci a rayuwar kaunatacce a yau, zai kasance lafiya da rayuwar kaunatacce a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, kalmar nan da aka faɗa cewa zai kasance lafiya da kai ko da ku, zai kasance lafiya da kai ko da ku, ga kowane kaunatattu wannan yana da ma'ana daban-daban. Idan aka cewa mai rashin lafiya zai kasance lafiya, zai kasance lafiya, Wato ana nufin za a samu warkewa kenan. Za mu ga wannan a cikin Matthew Sura 12 aya 15. Matthew Sura 12 aya 15. Idan aka ce wa mai rashin lafiya zai kasance lafiya, to wato za a samu warkewa. Ga kuma gajiyayyu, wato talaka, idan an ce zai kasance lafiya, to wannan yana nuna cewa akwai tabbacin morar wadata, wanda Ubangiji Allah shi kaɗai ne yake da iko na ba da irin wannan wadatar. Za mu ga wannan a cikin Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 18. Maimaitawar Shari'a Sura 8 ko kuma Kubawar Shari'a Sura 8 aya 18. Kaunataccen Ubangiji, idan an ce zai kasance lafiya ga waɗanda aka ɗamre su, to ya nuna cewa za su samu kuɓuta kenan. Domin mu tuna cewa Allahnmu shi ne Ubangiji na runduna, shi zai iya hallakar da duk wani ikoki wanda ya kama mutum ko kuma ya kama kaunacecce, duk wani iko na mallaka. Za mu ga wannan a cikin Ishaya Sura 49 aya 25. Ishaya 49 aya 25 ya nuna mana cewa Ubangiji ya ce, ko kamammu masu girma ne za a ɗauke kuma, za a ɗauke kuma kamammun mugaye za a kuɓutar da su. Wato duk wanda mugu ya kama, Ubangiji Allah zai kuɓutar da wannan. Idan an shiga yaki har aka kama wa'yansu, ko yakin rayuwar duniya ne, ko ta rai ne, Ubangiji zai kawo kuɓutawa a cikin sunan Yesu, amin. Idan an ce zai kasance lafiya, idan an gaya wa baƙariya wanda bata aifu ba, to wannan ya nuna cewa za a samu aihuwa kenan. Shi Ubangiji Allah shi ne yake iya ba da ‘ya'ya, shi ne kuma yake iya rayar da su. Yana ba da ‘ya'ya wato ko da daga cikin duwatsu ne. Za mu ga wannan a cikin Matthew Sura 3 aya 9. Matthew Sura 3 aya 9. Ko daga ina Ubangiji zai iya ya kawo ‘ya'ya ya ba da su. To, kaunataccen Ubangiji, idan an ce zai kasance lafiya ga wanda yake fuskantar kasawa da ja da baya, wanda ya kasa ko cikin jarabawa ne ana samun faɗiwa da kasawa, to wannan ya nuna cewa nasara ta gabato, wato ga nasara. Domin me? Domin Ubangiji Allah shi ne mai ba da girma. Za mu ga wannan a cikin Zabura Sura 75 aya 6 zuwa 7. Zabura Sura 75 aya 6 zuwa 7. Ubangiji ne yake ɗagawa ya ba da girma, Ubangiji ne kuma yake saukewa ya cire girma. Kuma mun ga cewa iko na samun girma daga gare shi kaɗai ake samu. Kaunataccen Ubangiji, na ba da gaskiya ƙwarai da gaske cewa Allah yana so ya yi wani abin musamman, wato abin a zo a gani domin ‘ya'yansa a wannan sa'a ko kuma wannan lokaci. Kaunataccen Ubangiji, a tuna fa, kalmar Ubangiji ba ta faɗi ba. Wato idan Allah ya faɗi abu ko bawansa ya yi amfani da bawansa ya yi furci, wannan furci ba ta faɗi ba, ba ta kasawa ba. Kaunataccen Ubangiji, idan Allah ya ce zai yi abu, to lalle tilas ne za ta cika hakan nan kuma za ta kasance. Don haka kaunataccen Ubangiji, mu riƙe kalmar Ubangiji cikin bangaskiya, mu riƙe kalmarsa cikin bangaskiya. Hakan nan kuma ba za mu taɓa jin kunya ba, shi kuma ba zai taɓa yashe mu ba. Kaunataccen Ubangiji, lalle ne zai kasance lafiya ga kaunatacce a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Inda aka ja hankalinmu a yau, An mai da hankalinmu cewa mu gode wa Allah domin ya sa mu mun kasance cikin adalai, kuma hakan nan ya tabbatar mana da gobe mai ɗaukaka. A yi godiya ga Allah domin kaunacecce an mai da kaunacecce an zama adilai. Hakan nan kuma an tabbatar da gobe mai ɗaukaka. Bari ya zama haka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Inda aka ba mu karatun bishara a shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 5 da Sura 6. Karatun bishara cikin shekara, Karin Magana Sura 5 da kuma Karin Magana Sura 6. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan Alhamis ta zama mai albarka, mai wadata. Kada mu manta, wannan Alhamis ita ce na farko cikin wata na tara, domin haka yau ranar cin jibi ne na RCCG. Mu tabbatar cewa mun yi kallo ta wurin na'ura na Facebook, na YouTube da sauransu, da Dove TV da RTM. Mu tabbatar 6 na yamma mun yi kallo. Kada mu manta, za mu iya samun abin sha da abinci ya zama shine jibinmu. Yayin da ana cin jibi, mu ci tare da babanmu, wato Baba Adeboye. Bari wannan rana ta zama mai alheri, mai wadata cikin sunan Yesu, amin. Sai kuma gobe za mu ji wata fassarar. Wassalam.